أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku ababe na more rayuwa da kuma inganta imani, sannan kuma da gyaran zuciya, kana kuma da gyara lafiya. Allah muke roƙo ya ci gaba da yi mana jagora domin tsarkin sunayensa. Muna fatar ana ci gaba da shagulgulan sallah lafiya. Ubangiji Allah Subhanahu wa Ta'ala ya karɓa mana wannan ibada da muka yi. Allah ya sa mana ita a cikin kyawawan ayyukanmu. A wannan wani haɗi ne na sallah, haɗin sallah za mu ba ku tsimi, ko muna iya kiran shi tsimi, muna iya kiran shi haɗi. Domin idan aka ce sallah ta zo, to akwai ababe da za a yi amfani da su saɓanin abin da aka kasance ana amfani da shi da. So za a riƙa cin wasu ababe wanda mai bi wani lokaci za ka ga sun gurɓata ciki ko kuma sun tada wasu cututtuka. To ga wannan haɗin, mai gida ka samo a nan abubuwa da Allah ka haɗa a cikin gidanka. Duk wannan maikon da aka ci da soye da dargaje da aka dargaza, to ya zamanto wannan haɗin da zan baku shine ruwan da kowa zai sha a cikin gidan shi. Insha Allahu za a ci nama a yi hani'an ba tare da ginsa ba kuma tare da ɓacewa ciki ba. Ababe ne za a samo su kamar haka. Da farko za a samu tsamiya 'yar kaɗan. Tsamiya wadda bata wuce sala uku ba ko huɗu, amma ya danganta ga yawan gidanka. Idan zan yi misali da abu ɗaya ne, robar fenti wadda muka sani ita ce robar fenti wadda ƙarama wannan dai wadda muka sani. To ita ce za a samu, sai a samu tsamiya guda uku sai a zuba ta, za a cika ta da ruwa. Idan aka samu wannan tsamiya guda uku sai a zuba ta a ciki. Idan aka zuba ta a ciki sai a samu tazargade, tazargade kamar cokali biyu haka, babban cokali, sai a zuba a ciki. So shi ma idan aka zuba a ciki, sai a samu gauta ja, jan gauta, jan gauta busasshe sai a zuba a ciki. Sai a samu garin sabara, garin sabara ko kuma a samu hannu, garin hannu ararraɓi sai a zuba. To waɗannan ababe su ne za a zuba. Misali na baro muku abin, za a sa su ne misali kamar za su yi awa 3 ko 4 a jiki. To wasu sukan haɗa shi tun jiya, tun da yau sallah, to za a haɗa shi tun jiya ya kwana. To irin an yi sallah azahar ko la'asar, to sai a riƙa ɗiba ana sha. Za a iya tace shi gaba ɗaya. In aka tace sai a riƙa ɗiban ƙaramin kofi ana sha. To ya danganta ga yawan gidanka. Ni wannan na gwada ne, na auna shi ne bisa la'akari da wato ƙarancin ruwan da na ci na ƙaramin wannan robar fenti. In ƙaramin robar fenti ne za ka sa tsamiya uku, ta zargade cokali biyu, garin ararraɓi cokali biyu, jan gauta kamar guda huɗu sai ka sa. Idan kuma ya fi haka to kwantitin zai ƙaru. Idan ruwan da za ku haɗa ya fi haka, kwantitin zai ƙaru. To wannan tsimi idan aka yi shi za a sha, inda hali a samu mazar ƙwaila, rawa, siga rawar doki, a same ta sai a daddaka ta sai a zuba, sai a sha, sai a nemi taimakon Allah. To Allah Ubangiji ya sa mu dace. Allah Ubangiji ya sa mu gama wannan sallah, shagulgulan sallah lafiya. Allah ya mana albarka, ya muku albarka duk inda kuke. Kar a manta da subscribing da sharing da comment. Ina muku fatan alkhairi.